Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Barka da shigowa Digital Hustle Hausa YouTube channel. A wannan bidiyon mun kawo muku kasuwanci kala daban-daban har guda biyar wadda za ka iya farawa da ƙananan kuɗi, wadda a ciki ana samun alheri sosai, wadda za ka rufa wa kanka asiri, ka taimaka wa 'yan uwanka, iyayenka da abokananka da ma karan kanka. So ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. Kasuwanci na farko da za ka iya farawa da ƙananun kuɗi shine point of sale, ma'ana POS. Wannan kasuwancin mutane da yawa suna yi kuma suna samun alheri a ciki. Mun gani ba ɗaya ba, ba biyu ba. So abubuwa da kake da buƙata mai mahimmanci daga farko shine location, ma'ana gurin da za ka gudanar da wannan kasuwancin. Akwai gurare irin kasuwa, irin tasha inda mutane suke tafiye-tafiye, ko kuma irin gurin asibiti ta yadda mutane ana kawo majinyata. To guri dai da ya zamana cewa ana hada-hada, ana shiga ana fita, kuma still ana buƙatar kuɗi a wannan gurin. So shine location ɗin da za ka je ka fara wannan kasuwanci na POS ɗin. So bacin wannan kuma kana da buƙatar wannan na'ura ta POS ɗin, wadda waɗansu kamfanunnukan ma sukan iya bayarwa kyauta. So amma manya-manyan kamfani na POS sun haɗa da Moniepoint, Opay, Palmpay da dai sauransu. So za ka iya zuwa ka siya wadda kuɗin baya wuce 25,000 zuwa 30,000. So bacin ka mallaki wannan na'ura, abu na gaba shine kuɗi da za ka ɗan sa a ciki da kuma wadda za ka riƙe cash, domin mutane idan sun zo cire kuɗi, sa kuɗi ko kuma transfer ɗin kuɗi, wadda za ka na musanya musu, sannan kuma kana karɓan charges. Sa'annan kuma ga wasu utilities a cikin wannan mashin ɗin, irin sai da katin waya, irin sai da data, irin sai da NEPA bills, ma'ana kuɗin wuta. So duka wannan service ɗin za ka riƙa yi, wadda a rana in kana samun customers da yawa za ka ga cewa kana making money. Kana da buƙatan ka samu a shago, so in ma baka da kuɗin shago za ka iya neman kujera, plastic chair ɗin nan, da irin lema. So za ka iya farawa da irin wannan. Kasuwanci na biyu kuma shine kiwon kaji. So kiwon kaji shi ma wannan profitable business ne, mutane da yawa suna yi kuma suna samun kuɗi a ciki. So kawai abin da kake da buƙata shine ka samu location, guri, ɗauke kamar wani ɗaki ko wata rumfa wadda za ka kewaye ta domin ka yi wannan kiwon kajin. Na biyu kuma shine kajin da za ka zuba. Yawanci mutanenmu sukan yi kiwon kaji irin na agric broilers ko kuma irin na masu ƙoyi kullum da kullum. So bacin ka siya wannan kajin, sai kuma abincinsu da za su ci, za ka tanadi wannan, sa'annan da kuma irin magunguna da za su buƙata wadda ba za a rasa ba. So sa'annan kuma abu mai mahimmanci, yana da kyau ka nemi wani ƙwararre wadda yana da ilimin ko kuma ya jima yana wannan harkan domin ya yi mentoring ɗinka, because in ka fara daga farko maybe akwai wasu ƙalubale da dole za ka fuskanta. So in ka haɗa kai da shi, so ka ga zai taimaka ma sosai, wadda in har ka mai da hankali, so shi ma profitable business ne da za ka iya farawa maybe da 100,000 ko maybe 150,000 zuwa 200,000. Kasuwanci na uku kuma shine phone accessories, ma'ana sai da kayayyakin wayoyi. Kamar yadda muka sani, yanzu waya ta shiga ko'ina, ba birni ba, ba ƙauye ba, kowa za ka ga yana ta'ammali da waya. So a wannan wayar kuma akwai abubuwa da yawanci ake ta'ammali da ita, wadda shi ma kuma abun lura ne, abu ne na kasuwanci. Idan kuka lura, akwai abin da ake ce ma case na waya, akwai irin screen guard, akwai earpiece, akwai power bank. So yawanci mutane za ka ga suna siyan wannan abubuwan. So shi ma business ne mai kyau wadda za ka iya zuwa irin a kasuwanni online irin su Alibaba ko AliExpress, ka je ka yi odan wa'annan kayayyaki, za ka same su a farashi mai sauƙi, wadda idan ka odan su suka zo maka, kai kuma za ka ɗaura profit ɗinka ka riƙa siyarwa, kana advertisement ɗin shi a irin WhatsApp group, a irin status, a irin Facebook, TikTok da dai sauransu. Kasuwanci na huɗu kuma da za ka iya farawa da ƙananan jari shine data selling, ma'ana sayar da data. Kamar yadda muka sani, yanzu wannan bidiyon da kake kallo na, na tabbata da data kake kallon shi. Idan ba data ba zai yiwu ka kalla ba. Duk wani mu'amala yanzu da ake na kafar sadarwa, kama daga Facebook, Twitter, TikTok da dai sauransu, so he da data. Kusan yanzu yanda ake amfani da data ma ya zarce yadda ake amfani da katin kiran waya.
So wannan ma wata babbar dama ce wadda za ka ga mutane da yawa a kafafen sadarwa, a gidajen tibuna suna tallacewa, suna sai da data. So kai ma za ka iya fara wannan kasuwanci na data, ba sai lallai ka mallaki application naka ba. Za ka samu trusted and reliable companies na data application ɗin, za ka shiga ka yi register da kuɗaɗenka wanda bai wuce ɗan 20,000 ko 50,000 ba. Za ka iya zuwa suna baka a farashi mai sauƙi, kai kuma kana ɗora riba naka. Kana sa a status a social media, kana tallata abokananka da 'yan uwa. So kowa in ya zo yana siyan wannan data, maybe a duk 1 gig kana bin ₦50, ₦100. To gradually gradually idan business ɗinka ya ƙaru, za ka ga cewa nan ma kana samun kuɗaɗen shiga. Kasuwanci na ƙarshe, wato shine na biyar, shine sai da kayayyakin abinci. Kamar yadda muka sani, abinci abu ne da kullum muke ta'ammali da shi, mukan ci da safe, da rana, da daddare. So wannan wata babbar dama ce ga irin maza magidanta ko samari 'yan uwana. Za ka iya zuwa da 'yan kuɗinka ka kama shago komin ƙaramin shi, kana siyan wannan irin gari, irin manja, irin man gyaɗa, irin magi da dai sauransu. Za ka iya zuwa ka fara wannan a hankali a hankali, gradually profit ɗin da kake samu kana ƙara investing a ciki. Sa'annan ga irin mata ma za su iya fara wannan business na sai da kayan abinci, musamman irin kayayyakin miya, irin su daddawa, irin su onga, su magi da dai sauransu wanda ba za a rasa ba. Su ma za su iya fara wannan business ɗin. Wannan business ɗin in ka yi haƙuri zuwa wani mataki, sai ka ga cewa ka yi nasara. So nan muka ga ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sa'annan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba.